Nan farfajiyar Esteem International School, Wuse Zone 4, a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da karatun wannan littafi na Athalathuna Mubashiruna bil Janna. Idan yan uwa ba a mance ba, insha Allahu ta'ala za mu tashi ne shafi na 88, ko haka ne? Shafi na 88. An gani ko? Aminul Umma Abu Ubaidata Ibnul Jarrah radiyallahu anhu, yardaddan wannan al'umma, amintaccen wannan al'umma, Abu Ubaida. Abu Ubaidata Ibn al-Jarrahi fil janna, qalahu al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin shaidar da manzon Allah ya bayar, ya ce Abu Ubaida yana aljanna, wanda na yi bayanin wannan a baya da yawa. In aka ce aljanna, wato shine tudun na tsira. Idan ba aljanna ka shiga ba, baka je tudun na tsira ba. To waɗannan sun riga sun samu. Aslama Abu Ubaida ta'ala yadi Siddiqi Abi Bakarin radiyallahu anhu. Abubakar sarkin aiki. Abu Ubaida ma ɗaya ne daga cikin 'ya'ya da suka musulunta a hannun Abubakar. Wanalathu yadul idha'i wal fitnati kama nalat jamhurar sahaba. Haka dai cutarwa ta same shi yadda ta samu yawanci daga cikin sahabbai. Sunnar addini, da wuya ka yi addini lami lafiya ba a fitine ka ba. Lakinna a'zama ibtila'in wa aqsa fitnatun asabat al-faris al-mashhura yawm Badr. Sai dai mafi girman bala'i, mafi zafin fitina da ta samu wannan barde, wannan soja, wato ita ce wadda ta fi shahara, waƙi'ar da ta faru ranar karawa na faɗan Badar. A ranar Badar ya gamu da wata irin jarabawa. Indama jalal batalul basilu fi sufufil a'da'i. A lokacin da wannan barde, wannan gwarzo ya ci gaba da kai komo, yana zuwa yana dawowa a cikin sahun kafirai makiya, yadribu huna wa hunaka, yana kai sara can, ya kai suka can, ya kai bugu can, ya kai kora can, yana kai bara. Fakhafahu fursanu wa habahu rijal. Nan ne sojoji suka tsorata da shi, nan ne mazaje suka ji kwarjininsa. Duk wanda yake wani ɗan faɗa kaɗan da ya ga Abu Ubaida, in dai yana so ya kai anjima, sai ya canja wuri. Tsoronsa ake ji a filin yaƙin. Wane mutum! Lakin na rajulan wahidan sawwaba sihamahu ila Abi Ubaida. Mutum ɗaya ne baya tsoronsa, shine wanda yake haska shi, yana nuna shi da makaminsa. Wa ka'anna gharaduhu alwahid alqada'u ala Abi Ubaida. Kace wannan mutum guda shi ko yana da buƙata guda ɗaya tak, ya za a ya gama da Abu Ubaida. An gane magana? Kowa na tsoronsa, akwai mutum ɗaya mai dagaran masa hanci. Wannan mutum guda shi Abu Ubaida kaɗai yake hari. Ka ce ba yaƙin ya kawo shi ba, fushin Abu Ubaida ya kawo shi filin yaƙin. Kaga an me an gamu kenan. To me ya faru? Wa hawala Abu Ubaidata an yansarifa anir rajuli. Shi kuwa Abu Ubaida ana gudunsa, yana gudun wannan mutum. Ya yi iya ƙoƙarinsa ya kauce ma wannan mutum. Lakin nan rajula sadda alaihi masalik. Sai dai wannan mutum ya toshe masa kowace hanya, ya toshe masa kowace kafa. Wa ghallaka dunahu abwabul harbi. Wannan mutum ya toshe masa duk wata ƙofa ta jihadi. Abu Ubaida da ya kai zabura, mutane sun watse, sai wannan mutum ya tare shi, sai Abu Ubaida ya canja wurin fada.
Da ya koma wani wuri ya fara, sai wannan mutum ya dawo. Falamma daqa bihi alkail, haka ne? Falamma fada bihi alkail, a lokacin da ya gaji, wato ya iya ƙure shi kenan, ya ƙure masa awo, ana ganewa, iya haƙurinsa, ya ƙure masa awon haƙurinsa. Walam yastati ma'ahu sabaran, Abu Ubaida bai iya yin haƙuri da wannan mutum ba fiye da haka. Daraba ra'sahu bisayfi darbatan, Abu Ubaida ya sa takobi ya datsa wannan mutum. Wannan sara falakat hamatahu falkataini, saran nan ce ta raba, ta datsa ƙoƙon kansa gida biyu, ya fasa kansa gaba ɗaya. To kaji, fakarrar rajulu sari'an bayna yadayhi, nan take wannan mutum ya kife a gabansa yana gawa, ya riga ya mutu, an wuce da labarinsa. La tuhawil an tukhammina man yakunu al-maqtul, kai kar kai ƙoƙarin, ba sai kayi laliban sanin wai wane ne aka kashe ba, kar ka tono. Eh, akwai labarin da baya da daɗi, kar ka so ka san wa aka kashe. Li'anna unfal imtihani faqal husbani, zafin wannan jarabawa ta Abu Ubaida ai ya wuce duk tunaninka. Wajawaza khayalal ko wajawaza khayala, ya wuce duk tunanin da za ka yi. Wala'allaka tusdamu law alimta anna sari'a, kai ba abin mamaki ba ne kai jigum, ba abin mamaki ba ne gabanka ya faɗi, kai hankalinka zai tashi idan ka gano cewa anna sari'a, wannan mutum da aka doke, huwa Abdullahi ibn al-Jarrahi, shine fa Abdullahi ibn al-Jarrah, in baka gane ba, walidu Abi Ubaida, mahaifinsa ne da ya haife shi, mahaifinsa ya kashe a filin yaƙi, mahaifinsa ne. Eh, ai karkace da gaske muke yi, kai dai a tafi a batta. Imani mataki-mataki ne. Idan ana maganan masu imani, to kaga masu imani. Idan mutum ya taɓo Annabi Muhammad, to wa'innan bayan Allah babu wanda ya kai su tare da ba da kariya ga manzan Allah. Ba wani abin da muke yanzu mu. Eh, wai mutum bai iya karanta ayan nan udu ila sabili rabbika bil hikmati, wai sai an zagi annabi, sai an ci mutuncin annabi, ce ai udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana. In kai wasa ma hatta jiwiri zai maka. Yanzu ne ya iya wannan aya, ai komai hikima ne, tunda mutum bai sani ba, ai bai sani ba, gaskiya ne. Eh, wani ma a ce bai da hankali, inda haka ne marasa hankalin da yawa. Eh, za ka ganin ai ba aikin hankali ba, ba aikin hankali aka yi ba nan, aikin da ya dace aka yi. Kuna ganewa? Aikin da ya kamata shi aka yi a nan, ba magana ake ba ta aikin hankali. Shi ai ina addini ake magana mala. Wanda aka doke ƙasa shine mahaifin Abu Ubaida. Innahu qimmatul wala'i lillahi, wannan shine ƙololuwar soyayya ga Allah. Wala aba, wannan shine idan aka ce zakaran gwajin dafi, da gaske kai na Allah ne, sai wani abu ya taso ake gane na Allah. Da zaran wata jarabawa ta zo, nan ne za a gane wannan na Allah ne ko ba na Allah ba ne. Yanzu dai gashi bai da zaɓi, ko musulunci ko baban shi, ko addinin manzan Allah ko shirkar baban shi. Ana ganewa? Ko dai ya zaɓi babansa ko ya zaɓi manzan Allah, ko ya zaɓi addinin musulunci, ko ya riƙe Allah. Ya kai ƙololuwa wajen nuna wala a shiga Allah. Wannan baya da wani abu da za a yi shakka. Shakkan imanin Abu Ubaida to kafirci ne ƙarara. Shakkan imaninsa, malam uba ake magana, shi da ya kawo shi duniya, amma hanya ta raba, ƙaddara ta raba su, nan take zubar da shi. Wane mutum? Shine kimman wala'a lillahi azza wa jalla.
Wa innahu muntahal bara'i min ash-shirki wa ahlihi. Wannan shine kai kololuwa wajen yi wa shirka tawaye, shine kai kololuwa wajen yin tawaye ga mushrikai. Yanzu kaga dai mushrikai sun san cewa ba ranar da Abu Ubaida zai zama nasu. Eh? Ba ran da zai zama nasu. Ya riga ya gama zama na Allah, ya kai ƙarshe, don ba jarabawa sama da wannan. Ya kai ƙarshe, ya ƙure. Walidha anzalallahu azza wa jalla fi sha'ani Abi Ubaida wa abihi qur'anan yutla. To ka san nan za a samu gulma. Kai, wani irin zafin addini ne mutum irabu da ubansa har iya kashe ubansa ko? Saboda 'yan gulma da 'yan tsegumi dangane da wannan matsala da ta faru tsakanin Abu Ubaida da mahaifinsa, Allah ya saukar da ayar Qur'ani ana karantawa ila yaumi yub'athuna, har ranar da Allah zai tashi Abu Ubaida zuwa aljanna, ya tashi mahaifinsa zuwa wuta. To kaji Allah mai iko, yukhrijul hayya minal mayyit. To kaji mai aya ke cewa? Allah ta'ala ya ce la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir. Ka buga gabas ko yamma, duk inda zaka ka bincika, ba za ka taɓa samun mutanen da suka yi imani da Allah da ranar lahira da gaske, waɗanda suka yadda da Allah da gaske, suka yadda alkiyama za ta tsaya tabbas, to ba za ka taɓa samun su yiwa duna man hadda Allah wa rasulahu, su koma suna soyayya da waɗanda suka saba wa Allah da manzansa, ba ka taɓa samu. In dai mutum ya yi imani da Allah, ya yadda alkiyama za ta tsaya, babu soyayya tsakaninsa da kafiri kowane kala ne, ba soyayya. Allah ya ce ba za ka taɓa samu ba, ba zai yiwu ba. Wani zai ce ko iyaye, to magana ta zo filla filla, ba magana ba ma a neman tafsiri mai tafsiri tuko. Walau kanu aba'ahum, ko da iyayensu ne, sai aka fara da iyaye. Idan iyaye suka bar Allah, to mutum ya zama yana iya barin su. Walau kanu aba'ahum aw abana'ahum, ko ƴaƴansu ne. Malam kwaje dai wajen tafsiri, wannan aya kaɗai ta ishe mu karatu. Walau kanu aba'ahum aw abana'ahum, ko iyayensu ne suna iya rabuwa da su, ko ƴaƴansu ne suna iya rabuwa da su. Sai ya ci gaba da cewa aw ikhwanahum aw ashiratahum, ko ƴan uwansu ne na jini ko danginsu ne. Ana ganewa? Sai ce ula'ika kataba fi qulubihimul iman. Masu irin wannan siffa, waɗanda suke barin ƴaƴan ƙabilarsu, suke barin danginsu, suke barin iyayensu, suna barin ƴan uwansu da ƴaƴansu domin sun rabu da Allah, to waɗannan su ne Allah ya rubuta imani a zuciyarsu, su ne masu imani, in ji wa? In ji Allah. Wa ayyadahum bi ruhin minhu, Allah ya ƙarfafe su da wani ruhi daga wurinsa, wani rai, rai nan na imani. Wa yudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Idan alƙiyama ta tsaya, Allah zai shigar da su aljanna, ƙoramuna gudana ƙarƙashi, khalidina fiha, anan za su dawwama, radiyallahu anhum, Allah ya yarda da su, waradu anhu, sun yarda da Allah. To waɗanda suke da waccan siffa, ula'ika hizbullah, ula'ika hizbullah, waɗannan su ne rundunar Ubangiji. Ala, ku saurara, inna hizballahi humul muflihu. Mutanen Allah, rundunar Allah su ne za su rabauta. To kaji malam, idan addini ya raba ka da mutum, in dai addini ya raba ka da mutum, to kun rabu, sai dai idan ɗaya zai dawo ya bi ɗaya. Na ji ku gane ba. In dai addini ya raba ka da mutum, ba ku da addini guda ko, to ɗayan biyu, ko dai ka bi shi ko ya bi ka, iyakata kenan. Amma ba yadda za a yi a tafi tare, bai yiwuwa.
Sai radda addini ya zama ɗaya, walan tarda ankal yahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum. Waddu law tudhinu fayudhinun. In tuti'u fariqan min alladhina utul kitaba yaruddukum ba'da imanikum kafirin. In dai addini ya raba ka da mutum, to malam kun rabu. To kaji rabuwa kuma shikenan. Don haka zaka sha mamakin waɗanda suke wasu 'yan kame-kame akan auren Kirista. An gane ai? Ɗan kame-kame da ake yi akan auren Kirista. Wai an ce mutum yana aure da Kirista shekaru, Kiristan nan bai iya musuluntar da ita ba, ya dawo da ita musulunci. ‘Ya'yansa ma bai iya musuluntar da su ba, ita ta kwashe ta kafurtar da su. Wai an faɗi wannan magana sai mutum yana mamaki, wa me zai sace haka? Ba Allah ya halarta auren Kirista ba? Kai ma malam ka sani da Allah ya halarta auren ba Kirista ya ce ba, ahlul kitabi. Auren ahlul kitabi ne Allah ya halatta, su ne Yahudu da Nasara. Idan aka auna aka ɗora Kirista akan mizanin ahlul kitabi ya hau, to za a aure ta. Ka san akwai mizani ai, wane ne ahlul kitabi? Sai a auna ta, shin ahlul kitabi ce ko ahlul hawa? Dan akwai ahlul kitabi, akwai ahlul hawa. Ka gane wannan, akwai mabiya littafi, akwai mabiya son zuciya. Ahlul kitabi ita ce wadda take iya saka hijabi ta rufe jikinta gaba ɗaya, kamar yadda littafinta, mu ɗauki Bible ɗinta, ya tabbatar. Jama'a muna gane wannan, cewa in dai ɗiya mace ce, let her be covered, let her be covered. Idan tana haka, kaga ɗigon ɗan ba kenan ko? Idan kanta ake magana, for her hair is given to her for a covering. Biyu kenan ko? Ya zama ta yadda da wani kisasi da duk wata doka ta Allah wanda Allah ta'ala ce wala muttakhidhi akhdan, su ne waɗanda ba sa riƙan aboki, bestie kenan ko? Bayan aure kuma suna da wani aboki, da sauran ƙa'idojin da shari'a ta shimfiɗa. Sannan ya zamanto mu musulmi ba mu da wadatattun mata, shi ke sa mu tsallaka nema a waje. Waɗannan ƙa'idoji duka an bi su, ko ra'ayinka ne kun haɗu da wata arniya a makarantar boko za ka aure ta? Wane ne daga ciki saboda Allah jama'a? Yeah? Kuma mafi yawan waɗanda muna gani a wajen 'yan boko, ba wanda ya fi irin wannan auren gangancin kamar 'yan boko. Ya ko ba haka ba? Ɗan boko zai je ya auro Kirista, yana mutuwa a mai da 'ya'yansa mai Kirista. Ai an gane ai. Wannan Kiristar da kake aure tana wankan janaba, tana alwala, ko ba haka ba? Wanda Bible New Testament ya tabbatar da wankan janaba, ya tabbatar da alwala. Ka je ka karanta, Moses zai yi sallah, wash his face, hand and feet before he went to the congregation. Da ko ba haka ba? Jesus the son of Mary haka yayi. Sai kawai ka samu wata arniya ka ce ka samu ahlul kitabi. Allah shiga bata malam, zan iya auren ahlul kitabi. Allahu akbar. Haka suke yi. To ya jama'a, yaudara ce, yaudara ce. Muna faɗin wannan muna maimaitawa. A dai halin da ake ciki mun faɗi wannan mun maimaita, ko da maganar ba za ta yi wa mutum daɗi ba. Idan muka ɗauki wannan mizanin kadai, mutumin da aka ce ma yana aure da mace a gidansa Kirista, mace a gidansa Kirista sama da shekara 40 yana aure da ita, sun haifi 'ya'ya, ta kwashe 'ya'yan ta maida su Kirista, kuma sun koma Kiristan ɗin kenan, ba su addinin uban. Wannan ya gwada wannan mata tafi ƙarfinsa. Idan kuka ɗauki amanar ku kuka danƙa masa, maganganunku a coci za a tattauna su, abinda coci ke so shi za a yi, saboda ita ke aurensa ba shi ke aurenta ba. Wannan ita ce gaskiyar magana, sai dai idan muna kin gaskiya. Kuma ka'inan manya kunu, ba a samu wani mutumin da za a kawo wa al'umma ba sai irin wannan mataccen mutum. Haka ya kamata? Akwai adalci a cikin wannan?
Ana magana, wani sai ya kawo maka mataimaki. Zero ne behind a decimal point. It's just a zero. Vice president, just a zero behind a decimal point. Constitutionally, he has nothing to do. Kawai haka ne yake, bai da rawar da zai taka. Kai kuma daga ƙarshe naka sai naka. Ka riƙa sanin abin da kake yi. Idan aka samu ruɓaɓɓe biyu, ɗauki ruɓaɓɓe mai sauƙi wanda rabi ya ruɓe rabi da saura. Kai baka da tunani ne? Wallahi muna tsawata al'umma mu akan wannan. Ba yadda za in ɗauki amanar kaina, ni in ɗau amanar kaina in miƙa wa mutumin da yake aure da wadda ba musulma ba, wanda soyayya ta ga addinin ta ya bayyana, hatta gwada cewa tana iya kwashe kai. Yau da ya koma ga Allah, gidan magana addini ba a yi, ba a magana addini gidan. Wannan idan shi ma mai addinin ne, ce kafin lokacin siyasa ina ne masallacin juma'a da yake sallah? Ashe kaga yanzu juma'a ce ta siyasa, sai a zo masallacin ku a ce Allahu akbar, an gan shi ma a babban masallacin Ahlus sunna. A ko Ka'aba ya tafi sai me? To sai kuma aka yaya? Haba jama'a, malakum kaifa tahkumun? Malam, muna cikin rudani. Wato abin da ke ƙara bakanta man zuciya, sai ka duba ka ga kai wai wane ne ba wane ne ba. Illa dai akwai wanda zaka ce dama dama, eh, dama dama, tabbas in ka ce dama dama. To gashi dai kana gani, saboda bambancin addini mutum ya kashe ubansa mahaifi, saboda addini ya mai ya raba su. Yanzu wannan zaka ɗauko arniya ka kamar ya karɓa. Mutumin da yake cewa Allah na da ɗa, in ba arne ba menene? Wanda ke cewa Allah yana da ɗa, an haifi Allah cikin jini, wannan ba shirka ba ce? Laqad kafara allazina qalu inna Allaha salisu salasa, ko ba haka suke faɗi ba? Ana magana ga an tsananta. A'a, wannan abu a fili yake. Allah kada ya jarabce mu da fadawa hannun irin waɗannan mutanen. Irin waɗannan mutanen ba ma so Allah ya jarabce mu faɗa hannunsu, don duk mutumin da addininsa bai riƙe shi ba, kai ba zai riƙe ka ba. Duk wanda Allah ya ba amana ya kasa riƙe ta, amanar imaninsa ya kasa riƙewa, kai ka ɗauki amanar rayuwarka ka ba shi, kai ganganci. Inna ardna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqana minha wa hamalaha al-insan. Allah ya gyara zukatanmu. Malam, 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 a ƙasar nan a yanzu haka muna cikin one chance, kuma dai akwai alamun one chance ɗin za mu sake shigewa, saboda gaba ɗaya an riga an shigo da dukiya ta yadda ba za a iya tsaye da mutumin kirki ba. Idan ka duba waɗanda aka yi a wancan ɓangaren, aka yi primary election da su, waye mai dama daman ciki? To mai dama daman ciki, ina jin ko ƙuri'a 10 bai samu ba. Shin ko kuna ganewa? Wanda muke ganin yana kusa da addini ko kuma zai yi alamun addini don ya taɓa gwada shi mai addini ne. Inda ake gane mai addini, ko ina zai shiga ya zama ba ya iya canja addininsa ko ba ya canja shi. Malam, muna cikin wani yanayi kaji ya ce wai wai yau fa an kai yarinya ba Katsiniya, yarinya ba Sakkwaciya, yarinya ba Zamfariya, yarinya Hausa Fulani za ta zo wa iyayenta da Kirista ta ce shi take so, shi za ta aura. Wai wani abu ne sunan shi love. Love yake. Kaga bata san Allah ba. Da ta gane love aikin banza ne. Allah ake so, ba wani Allah ba. Allah shine farko ake son shi kafin a so wani. Ana son mutum ne don ya so Allah. To amma yarinya ba Katsiniya, yarinya ba Sakkwaciya, yarinya ba Zamfari, yarinya Hausa Fulani, bare mace irin wancan dama sun saba aure na jagwalgwalo ko sun saba. A'a, namun ma sun fara ɗauko Kirista a aura musu, kuma a zo a aura musu wai saboda kada ransa ya ɓaci, ko ma baka aura mata ba za ta tafi tare da shi, ta shige cikin shi, su liƙe su. Wannan matsalar su ce. Amma dai bai yiwuwa a ce kana da imani ka jagoranci irin wannan ƙazanta kuma ka yadda a yi ta. To saboda me? A lokacin da zaka shiga makarantu irin na zamani, an susuce imanin mutum, an nuna mai ba bambanci tsakanin wanda musulmi da wanda ba musulmi ba. In ba bambanci, yanzu ka gani bambanci ya yi aiki ko bai ba? Allah shiga da zukatanmu. Don haka mu ainihin kiyaye. To mu je.
Lam yakun hadha mudhishan min al-batal al-mighwar, wanda in dai Abu Ubaida ne ba abin mamaki ba ne irin wannan barde al-migwar, dan gaba dai gaba dai, wanda bai ja baya kenan. Fa huwa aminun fil ardi wa aminun fis sama'i. Amintaccen Allah ne a nan bayan ƙasa, amintaccen Allah ne a sama. Haddatha Hudhaifatu anna nasan min ahli Najran ataw an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama faqalu. Huzaifa yake ba mu labari wasu mutane daga Najran sun zo wajen manzon Allah. Faqalu, suka ce, ib'ath minna rajulan aminan. Haka ne? Ka haɗa mu da wani mutum amintaccen Allah. Ai li yahkuma bainahum fi qadaya, dan ya hukunci tsakaninsu a wasu al'amura da suka taso. Hukunci kenan, al'umma ba ta zama ba me ba hukunci. Idan aka ce alƙalai sun lalace, jami'an tsaro sun lalace, babu yadda za a yi ƙasa ce tasiri. Na yaran na kuka ce judiciary ko gurbin shari'a. Duk ƙasar da kaga tana da lafiya, to gurbin shari'a ta ne yake da kyau. Duk ƙasar da kaga ta watse, to gurbin shari'a ta baya da kyau. Jama'a, muna fahimta wannan? Haka tsarin yake. Shi yasa ba a wasa da gurbin shari'a. To kaga mu Najeriya an kawo ƙarshe, ban tsammanin a samu inda ya kai namu lalacewa gurbin shari'a. Abin ya ban mamaki. Ina karanta a ce shugaban ƙasa da kansa, shugaban ƙasa mai take ana ce mai gaskiya, ba haka ake faɗi ba? A ce mutane satar su ta tabbata, barayi ne, maha'inta, sun cuci ƙasa, ka ce ka sake su. Inda za ku san Najeriya nan fa abubuwa sun lalace kuma ba dama a faɗi. Yaro yana can kulle, musulmi ɗan arewa, saboda ya auri wata yarinya ya musuluntar da ita. Laifinsu fa ba dan ya auri yarinya ba ne, musuluntar da yarinya da ya samu nasara ta musulunta, ta sa hijabi, don wannan suke ya ƙasa. Wannan yaro menene sunan shi? Yunusa Yellow. Haka Yunusa, damuwar waɗancan mutanen fa, damuwarsu ya musuluntar da yarinyar, ba auren ya dame su ba. Inda lalata yake da yarinya yana bata kuɗi, iyayensa ma ba su sani, sai dai su ta karɓar kuɗinsa. Amma da yake ya musuluntar da ita, ya ɗora ta hanyar addinin musulunci, gaba ta motsa, saboda gaba ce ta dindindin tsakaninmu da su. Yanzu yana can kulle a kotun Najeriya, a prison. To kaji, yanzu a tambaye ka, da ɗan sanda Abba Kyari, da ɗan sanda Abba Kyari, da waɗannan gingima gingiman gwamnoni da suka yi sata, kotu ta ɗaya ta tabbatar sun yi sata, aka je ta biyu ta tabbatar sun yi sata, aka tafi sama har aka je kotun Allah ya isa, shine Supreme Court ko, aka tabbatar da cewa sun yi sata, aka yi musu hukunci. Shugaban ƙasa ya ce ku tai tafiyar ku, kuma wanda kuke aikin ku ci gaba da sata. Shine karatu. Eh, ku ci gaba da yi, ba abin da zai faru. Wa kuma ba dama a yi magana, kai ka isa ka. Gwamnati ce ta zalunci, kuma mun faɗi kuma mun ƙara faɗi, in dai mutum zai sata a sake shi ya tafi, kuma waɗannan mutanen su za su koma suna ya ƙasa. Ba su taɓa san shi ba, ba su taɓa ƙaunar shi ba, kuma babu da zai burge su. Tun da dai addini ya raba ka da su, wallahi ba su ƙaunar ka. To kaji, sauran barayi ko a sako su, a buɗe kowa ya kama gabansa. A to me amfaninsa? Gurbin shari'a ya lalace. Shi yasa ana buƙatar amintacce a ɓangaren gurbin shari'a. Ɓangaren jami'an tsaro ana buƙatar amintattu. In mutum ya yi a masa, ƙasa za ta yi kyau. Idan ba haka ba, ƙasa za ta lalace. Wallahi in mun san haka za ku yi, wallahi ba za mu zaɓe ku ba, kuma wallahi ba za mu yi wahala kanku ba. Abinda muka yi tsammanin za ku yi na Allah, don kun gwada mana ku na Allah ne. Duk matsalolinmu na yanzu sai da ya faɗe su. In ka sa suwan kana ji, wallahi kunya za ka ji. Sai da ya faɗa da bakinsa duk zai magance wa'annan matsalolin. Cewa yake duk wanda Mu dai a wajenmu ba za a ci amana ku da mu ba. Haka yake faɗi, ba za a ci amana ku da mu ba, kuma duk wanda ya taɓa dukiyar ku sai yayi kaza. Duk ba haka ake faɗi ba? To an yi duk waɗannan, wai a ce mutum yana bursuna a je a sako shi. Shari'ar ma mara kyau ta tabbatar da laifinsa, mara kyau ɗin ma, bare kuma shari'ar musulunci ya ce to tashi kai tafiyarka. Wannan abu ya bakanta man zuciya, don wallahi ya zubar masa da mutunci fiye da yadda baka tsammani a idan duniya ma, a idan duniya. Kuma ba wanda ya sa hannu ya ce a saki mai laifi face shi shugaban ƙasa. Don an faɗa mutum yana jin zafi, mu ma ba daɗin faɗa muke ji ba, amma bai yiwuwa wancan mu ce bai kyauta ba, mu ce wannan ya kyauta. Akwai wanda yake kawo min wani tauhidi, ka san mutane akwai tauhidi da ƙarya. Wai tauhidin da yake kawo min abin da yake faruwa yanzu, wai har ma jerowa yake ne rubuto har turo min yake, yanzu ku yi luwaɗi, yanzu ku ci haram, yanzu ku yi zina, yanzu ku yi kaza, yanzu ku yi kaza, ku yi maɗigo, ku yi kaza, ku yi kaza, sannan ku zauna lafiya. Ai ba zai yiwu ba. Tambaya a nan shine, lokacin Jonathan ba a luwaɗi? Lokacin Obasanjo ba a luwaɗi? Lokacin baya wane zunubin ne wanda yake sabo wanda ake yi yanzu lokacin can ba a yinsa? Akwai sabon zunubi? Sai aka ce wai zunubin da ake yi da, to zunubi ne wanda wato laifin shugaban ne da aka samu matsala wancan lokacin, amma yanzu kuma laifinmu ne. Eh, yanzu zunubinmu ne, amma da ba zunubinmu ba ne, laifin shugaban ne. Mu wannan kawai shine inda ba mu yadda ba. Idan da zunubinmu ne, yanzu ma zunubinmu ne. Idan da laifin shugaban ne, yanzu ma laifin shugaban ne. Shine adalci. Ko da mutum ba musulmi ba ne, in za ka yi magana kai masa adalci. Mun ce ba ma san shi ne saboda mun ga bai ƙauna addinin mu. Mun lura da haka na a wurinsa. Mun lura kuma al'ummar mu bata dame shi ba. Sai muke ganin in an samu namu ya san ciwon al'ummar mu. Yaushe za a ce wasu mutane su kirkiri jami'an tsaro, wa'yancan su ce maka sun kirkiri, menene sunan jami'an tsaron can yammacin abin nan Najeriya? Me sunan su? Amotekun. Amotekun. Kuku ne ba ku iya komi ba. Su suna da Amotekun, ku kuma ba ku iya komi ba. Ko? Mutanen su tsallako su zo wajen ku su sakata su wala, ku kuma mutanen ku su je can a walakance. Wani abun babu tsari cikinsa. Kuma tun da ake yi babu wanda aka taɓa hukuntawa. Yanzu don Allah ina magana Janar Alkali? Ba lalace gurbin shari'a ba ne? Janar Alkali yanzu me 'ya'yansa za su kalli ƙasar? A ce mutumin da ya tsaya ya bauta wa ƙasa, ya yaƙi, ya sa kaki yawa ƙasa wahala, Janar Alkali, a ce dan ya hau mota a ƙasa yana janar na soja, yana janar na soja, a yi masa kisan wulakanci, a ɗauki gawarsa a jefa rijiya, ya rube a nan a cikin rijiya, a zo a gano, a yi duk binciken da za a yi, ga dalilai, amma a ce babu abin da aka yi. Malam, tir da irin wannan gurbin shari'a. Wai kuma sannan a ce wai ku kamo mai wa'azi. To ku kamo mai wa'azin, kun daɗe ba ku niƙe shi ba, ku hallaka shi. Marasa kan gado. Ga masu laifin yanzu waɗanda ake ɗauka a bidiyo suna cin naman mutane ƙasar nan ba a taɓa samu ba. Ga su a bidiyo suna gasa naman mutane suna ci, an musu wani abu? A ƙasar nan ne fa aka samu mutanen da suke kama fasinjoji da suka dawo wajen maulidi, suna yanka su ana kallo, suna jan gawarsu a ƙasa, duka an ɗauka a bidiyo an tura a waya. Yanzu gwamnati za ta ce ina me jami'an tsaron, me sunan rigar su, masu baƙaƙen kaya, ba za ku iya tracing wannan bidiyon ba? Ba za ku iya gano 'ya'yan waye wannan ba? Idan aka matsi sarkin garin bai iya kawo 'ya'yan waye? Idan aka matsi manyan garin ba su iya kawo 'ya'yan waye? Har yau an yi wani abu? Kun ji abin da aka yi? Mai wa'azi ne kawai matsalar su. Mai wa'azi yana gaya muku ne in kuka yi zalunci za ku halaka. Iyakacin mai wa'azi kenan, ya gaya muku in kuka yi zalunci za ku halaka. Malam, wace irin ƙasa ce wannan? Yanzu fa wasu mutane ne Kirista daga Najran sun yadda da irin gwamnati da kuma gurbin shari'a na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka zo suka ce a haɗa su da mutum amintacce don a yi musu shari'a mai lafiya. Da shari'a ne kaɗai ake zauna lafiya. Duk ƙasar da kaga ta zauna lafiya, sirri shine gurbin shari'a ta yana aiki. Duk ƙasar da ta zauna lafiya, Ana mutunta gurbin shari'a. A Najeriya abubuwa sun lalace fiye da yadda baka tsammani. To kaji, fiye da yadda baka tsammani. Ba magana tsaro ake ba a ƙasar nan. Tsaro, tsaro, subhanallahi. Kawai sai dai idza asbahta fala tantazir masa. Wannan magana ko muna so ko ba mu so dai haka take. Yanzu dai ga mutane suna roƙon manzon Allah, ka turo mana mutumin da yake amintacce. Qala, sai manzon Allah ya ce, la aba afanna ilaikum rajulan aminan, haqqa amin, haqqa amin, haqqa amin. So uku manzon Allah ya ce zan turo muku amintacce. Annabi ya ce tabbas amintacce ne, tabbas amintacce ne, tabbas amintacce ne. Akwai shaidar da ake nema kamar wannan shaidar manzon Allah. Duk wanda bai yadda Abu Ubaida amintacce ba ne, wannan mutum fa ya zama kafiri, domin ƙaryata annabi kafirci ne. Ana ganewa? Ƙaryata annabi fita musulunci ne, akwai haɗari. Ya ce zan tura muku amintacce kuma cikakken amintacce. Fastashrafa laha ashabu rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Nan ne sahabban manzon Allah kowa ya yi buri akan wannan mukami, tunda annabi ya ce mutumin da zan haɗa ku da shi aminun ne, amintacce ne wurin Allah, amintacce ne a wurina. Annabi ya ce haƙƙa amin, haƙƙa amin, haƙƙa amin. Ba wai girma suke nema ba, wannan shaidar ta manzan Allah ta tabbata a kansu. Kowa na nema a ce shi na Allah ne. Kala ya ce fa ba afa Aba Ubaidata ibn al-Jarrah. Manzan Allah ya tura musu Abu Ubaida. Shahida Abu Ubaidata ibn al-Jarrah ridwanullahi alaihi al-mashahida kullaha ma rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Abu Ubaida duk inda annabi ya tsoma kafa wajen yaƙi sai da ya bi annabi ya taya shi. An gane magana? Walamman taqala al-Mustafa alaihi afdalu salatin wa salam ila rafiqil a'la. A lokacin da manzon Allah ya koma ga Allah, wastukhlifa Abubakarin, aka zaɓi Abubakar a matsayin khalifa ridwanullahi alaihi ko kana Abu Ubaidata sami Allahu muti'a. Abu Ubaida ya ci gaba da zama mai saurare mai biyayya. Ai kaga matsayinsa a wajen manzon Allah ai ba ƙarami ba ne, ko ba haka ba? Matsayin Abu Ubaida a wajen manzon Allah ba ƙarami ba ne. Mutumin da annabi zai iya tura shi ya yi hukunci a madadinsa ba ƙaramin mutum ba ne, babban mutum ne Abu Ubaida. To amma da aka zo annabi ya rasu, saboda shi annabi yake bi, yana tare da makarantar manzon Allah, bai wa makarantar tawaye ba. Ka san akwai makarantun da da zaran malami ya mutu makarantar ta mutu. Majalisi, makaranta, da zaran malam ya mutu makarantar ta mutu. Irin waɗannan makarantu ba irin wanda ake so ba ne sam. To kaji, yana daga cikin abin da ke nuna kai amintacce ne, liƙewa makaranta, ka liƙewa majalisin da kake zuwa karatu. Ko da mai assasa majalisin ya mutu, ai ba shine addini ba, ko ba haka ba? Ka liƙewa wannan makaranta. Zan baka misali da ɗaliban Malam Albani. Malam Albani Allah ya gafarta masa. Malam Muhammad Awwal Albani Zaria Allah ya gafarta masa. Malam Albani Allah ya taimake shi ya mori ɗalibai. Malam Albani ba, Allah ya taimake shi, Allah ya masa agaji, ya mori ɗalibai, kuma ɗaliban nan amintattu, domin ya koma ga Allah abin da yake yi ba su daina yi ba. Ana ganewa? Wannan alama ce ta cin nasara. Malam Albani yana daga cikin waɗanda suka ci nasarar da'awa a Najeriya. Ya ci nasara a majalur da'awa. Menene nasara? A wayi gari mutum ya koma ga Allah, amma abin da yake yi bai tsaya ba, abin ya ci gaba. Irin su Dawudu Zahiri ko irin su Dr. Kabir Asgar, irin su Malam Awwal Mai Shago da sauran bayin Allah ɗaliban Malam Albani, Allah ya ƙara musu albarka.
Wannan shine abin da ake so. Malam Albani, waɗanda suke ganin kashe Albani kashe addini ne, ɗaliban Albani sun tabbatar musu cewa kashe Albani ba kashe addini bane. Addini daban, Malam Albani daban. Kuma ya gwada cewa sun samu tarbiyya, sun ci gaba. Da ido na na ji na ga makarantar, tun abin da ya shafi fannin sakandare na yara, to kaji da abin da ake maza da mata. Kawai sai dan mutum baya da hali shi kenan ya san bai da hali, amma wannan makaranta ana ba da horo, ana ba da tarbiyya gwargwado bakin iko. Sannan duk abin da ake kan manhajin malam ana nan ana tafiya, ba a sauka ba. Kai aikin nan fa na yi ne, in za ka yi ka zo a yi da kai, in ba ka yi ka koma gefe. Kware kuwa, in za ka yi ka zo a yi. To ka gani dai, Abu Ubaida bai wa makaranta ta waye ba, ya ci gaba da zuwa makaranta. Ana nan Abubakar ya rasu, sun ma'alatul khilafa ko ila amirul mu'minin Umar ibn al-Khattabi. Ana nan Abubakar ya rasu, Umar ya zama shugaba radiyallahu anhu. To dama ga abokantaka tsakanin Abu Ubaida da Umar. Fakana Abu Ubaida ta minhu mil alqalbi wal aini. Abu Ubaida yana nan ya cika zuciyar Umar, ya cika idanunsa. Ko da yaushe Umar ke son ganin shi ga nan, ko da yaushe yana cikin zuciyarsa. Duk abin da Umar zai yi zai ce ina Abu Ubaida. Hatta qala anhu ba da mautihi, har sai da Umar ya ba da shaida bayan mutuwan Abu Ubaida, ya ce lau adaraktu Aba Ubaida ta ibn al-Jarrah, da na samu Abu Ubaida lokacin mutuwa ta ɗin nan da rayuwata ta kawo ƙarshe. Umar ɗan Khattabi, Umar ɗin nan fa wanda annabi ya ba da shaida, da annabi bayana inda za a yi wani annabi da Umar ne. Haka manzan Allah ya faɗi, da za a yi wani annabi banda ni to da Umar ne. Saboda tamassuki da addini, in ka ji wane wane mutum, to shi ko ga shaidarsa akan Abu Ubaida, ya yadda cewa ya yi karan tsaye, ya yi gaban kansa, ya ɗauki Abu Ubaida ya maida shi khalifa. Ya ce zan ba Allah amsa ba kuma zan ba amsa ba, wa zan ba amsa? Ya ce idan Allah ya tambaye ni me yasa ka ba Abu Ubaida kujera, zan ce na ji annabinka yana cewa huwa aminu hadhihi al-umma. A iyaka kenan ko amintaccen wannan al'umma. Wa fi ahdi Umar radiyallahu anhu, zamanin Umar, kana Abu Ubaida radiyallahu anhu fi biladi Sham. Abu Ubaida yana yankin ƙasar Sham, ya qudu juyushal muslimina min nasrin ila nasrin, yana jagorantar sojojin musulmi, a yi nasara nan a yi nasara can, bayan an cire Khalid ibn al-Walid. Hatta fataha Allahu ala yadayhi diyar shamiyya ta kullaha. Di yankin Sham, ba wai Siriya ta yanzu ba, asalin Siriya wanda ba a cire su Jordan su waye a cikinta ba, asalin Siriya duk shi ya buɗe garin. Inda zalika dahal muslimina ta'unun. Ana nan sai ga me ake cewa irin wannan ciwon da kai zuwa lillahi sun annoba, a ce annoba ta taso ko annoba ta fada wa musulmi, wanda ishtaha asharatil alaf, ta ci dubun dubatan mutane, dubban gomomin mutane, ce 10,000 kaza sun mutu, min al-fursani wal abtal, tsakanin sojoji kawai banda mutanen gari, sojoji da gwaraza, wannan da'un ya ci dubun dubatan mutane. Fama kana min al-Faruq Umara illa an wajjaha risalatan ila Abi Ubaida yaqulu, tunda mutuwa ake ta yau kaza wani ya mutu, gobe wani ya mutu, jibi wani ya mutu, sai ga sako daga Umar. Lokacin Umar na da rai, yace inni badat li ilaika haja la ghina li anka fiha, ga wasiƙa ta zo gare ka, ina da buƙatar ganin ka kuma ba yadda za a yi sai na ganka din, lokacin ba waya, duk yadda za a yi ka taho. Fa idza ataka kitabi laylan, idan wannan wasiƙa ta iso da daddare, fa inni a'azimu alaika, wannan kamar nau'i ne na rantsuwa, bi ma'ana ina jajircewa dole da zaran wannan wasiƙa ta faɗo hannunka, Allah tusbiya hatta tarkaba ilayya, kakka yadda akai safe daren ka fara tahowa yanzu yanzu. Wa in ataka naharan, in ko saƙon ya zo ma da rana, fa inni a'azimu alayka Allah tumsi, karka yadda ka kai yamma sai ka kamo hanya, hatta tarkaba ilayya. Falamma akaza Abu Ubaida ta kitaba amirul mu'minin qala, lokacin da Abu Ubaida ya karɓi wasiƙan Umar sai ya ce Kada alimtu hajata amirul mu'minina ilayya, na san buƙatar sarkin musulmi, na san abin da yake so. Fa huwa yuridu an yastabqiya man laysa bibaqin, yana so ne ya dawwamar da wanda ba dawwamamme ba. Kun gane magana? Yana son dawwamar da mutumin da ba dawwamamme ba ne. Kullu man alaiha. Ya ce to na gano wayansa. Thumma kataba ilaihi yaqulu, ya maida mai wasiƙar sa yana cewa ya amiral mu'minina, ya kai sarkin mu'minai, inni qad araftu hajataka ilayya, na fa gano wayanka, mutuwan nan da ake ita kake so ka kautar da ni, ni kada in mutu. Fa inni fi jundin minal muslimina, ni ne kwamandan musulmi, ina cikin sojoji. Wala ajidu bi nafsi ragabatan an alladhi yusibuhum, ban tsarkake kaina, ban damu da abin da ya same su ya same ni ba, ban damu ba. Wala uridu firaqahum, ba na so in rabu da su, hatta yaqdi Allahu fiyya wa fihim amrahu, sai na ga abin da Allah ya yi. Kaga kwamandan gaske. Malam, ka zo Abuja cikin AC, ka tura wasu dajin Sambisa, ka tura wasu can, ka ce za a yaƙi, kai ma ka san ba zai yiwu ba. Ba yadda za a yi mutum ya zo cikin AC ya zauna cikin AC yana juye-juye a kujera yana jin daɗi kuma ya ce a je a yaƙi a yi, ba zai yiwu ba. Sai idan kai ma kana wurin. Kuma ƙarshe kura da shan bugu, gardi da mai da karɓar kuɗi, albashinsu ma ya gagara, ɗan allowance allowance ya gagara. Malam, akwai fa matsala, akwai matsala, kuma ba dama a faɗi. Ba malam, ba malam, faɗin ma cewa kai kwana da freedom of speech. To shikenan, yala kowa ya faɗi gaskiya, ɗan siyasa ya fito ya faɗi, bare kuma wayanda suke karantar da addini. Kuma ko yanzu dawowa ake wajen masu addini, cewa ake malamai ba bakin same kasa sa baki a me, sai ko mutum ya ce malam a sa mu addu'a na tsaya takara. Ya za a yi malam ya sa baki ya saka addu'a? Ai ba ruwan shi. Ka tafi wurin gunki ko ka tafi wurin shedan, duk wanda za ka wurin sa ka je ya saka addu'a. Ya ce gani fa idza ataka kitabi hadha, ni ma idan wasiƙa ta zo maka, fa halilni min azmika, ka kuɓutar da ni daga wannan ainihin azama da kai, wannan wato nauyi da ka dora mani, wa azalli bil baqa'i, ka bani izini in zauna. Falamma qara umarul kitab, da Umar ya karanta wannan wasiƙa baka, sai Umar ya fashe da kuka, hatta fadat ainahu, sai da idanun Umar suka hawaye. Faqala lahu man indahu li shiddati ma ra'awhu min bukaihi, saboda tsananin kukan Umar, waɗanda suke wurin suka ce amata Abu Ubaida ta ya amiral mu'minina, Abu Ubaida har ya rasu ne? Faqala ya ce la, bai rasu ba tukuna, walakin al mautu minhu qarib, sai dai mutuwa tana nan kusa da shi. Malam, annoba ko yanzu da ake da yawan mutane, a ce maka dubun dubata, in aka ce asharatul alaf, 10,000, 11, 12, 15, a ce abin da ya ci mutum 15,000. Corona a Najeriya ta ci mutum 10,000 kuwa? Eh, yanzu wayannan inda za a irin wancan da'un din, su za su kashe mu, ba da'un din ba. Kun gane ai? Ba fata muke ba, amma da za a samu matsalar za a ce mutum 3,000 sun mutu, wayannan mutanen suka kulle mu a gida sai mun mutu da yunwa. Malam, ƙasar arna, ƙasar turawa, a aje abinci a titi, hada furut da biredi da abinci kala-kala, ka zo ka ɗauka ka shiga gida ka zauna. Sun san darajar ɗan adam. Mu ko fa, subhanallahi, mutane su fito kasuwa ana bin su da gudu da sarin wi wi wi, a kora su, ku goma gida, kar ku fito. Kai ka tambaya ka ce kai ko uwarwa ka ba su, kai gidanka ba a cin abinci? Kuma na taɓa faɗin wannan anan. Yau da mutanen garuruwan da ake da matsalar tsaro da za su taso gaba ɗaya daga ƙauyukan da ake kai musu hari su tare gidan gwamnati. Ai shi gwamnan ba gidan babansa ba ne. Bai sunan gidan? Gidan gwamnati. Su tare, ranka daɗe, a ba matsala, nan ne kaɗai muka gano yana da tsaro, sai muka zo wajenka don mu ma mu kuɓuta. Don haka mu yanzu mun zo nan sai da tsaro ya samu za mu tafi, ba za mu dame ka ba iya ranar da za a yi za a samu tsaro, amma za mu ɗan zauna a nan. Ina ne toilet ɗinka? Nuna mana. Ba naka ba ne, toilet ɗinsa ne ko toilet ɗinsu ne? Don Allah, da kuɗin wa aka sai toilet ɗin? Fi sabilillahi jama'a. Idan suka zauna a gurin, su riƙa zuwa toilet ɗinsa, su riƙa cin abincinsa, Nan da nan za a kira council, kuke cewa council meeting ko me, za a kira babban meeting a ga kai ya za a yi. Local government ɗaya in ta shiga gidan gwamnati, sauran ba za su samu wurin tsayawa ba. A gani duk tsiya ta kuɗe da ƙarya. Wai kuma tambaye da nake, wai me yasa abun nan kaɗai arewacin Najeriya yake? Arewa waɗancan mutanen ba za su yarda da wannan wulakancin. A zo gari a kashe mutane, a zo a sace ango, a sace amarya, a zo a tara mota a kashe. Gwamnati ce hanya kaza ta hana bi, ina mamaki wai ta hana bin hanyar saboda ba tsaro, ku daina bi. Kai jama'a, kai na bahaushe ce ala wadaran na kai lalace. Wannan dai matsala ce mala. Idan tafiya ta kama ka to malam sai dai ayatul kursi da addu'o'i. Ban tsammana akwai garin da ke da tsaro cikakke a arewan Najeriya, garin da zaka je hankalinka kwance. Naija ce, jihar Naija hankalinka kwance ko? Ko jihar Kebbi? To Kaduna kenan ko? Ko Kano, Zamfara, Sokoto. Jama'a muna fahimta wannan? Tun da mun taɓa yin wannan magana muna maimaita, abin nan fa zai cinye mu ne gaba ɗaya, zai cinye ne gaba ɗaya. Amma ba a ji ba. Wasu ma sai suna kallon wai adawa ake. Ni wanda ke wannan magana nake nema fiska da fiska in tambaye shi rawar da ya taka a zuwan wannan gwamnati, mu a auna da tamu mu ga mu da shi wane ne dan karo, waye dan hawan feda. Idan ba a yi daidai ba ko ba a yi daidai ba, kowa yake yi shine magana. Rayukan jama'a ba banza ba ne, ba banza ba ne. Titi kashe mutane, tsaro kashe mutane. Suka ce ga yanan gab da mutuwa. Walam yakdhib dhanna al-Faruq, ai tunanin Umar bai zama ƙarya ba. Iz ma labisa Abu Ubaidata an usiba bid-dawun, ba daɗe bai samu wannan annoba. Falamma hadarahu ajaluhu awsa jundahu, da mutuwa ta zo masa ga yanda ya bayar da mai wasiya ga sojojinsa. Soja faƙala yake cewa kai ko ga wasiyar babban kwamanda ga sojojinsa. To kaji ai sojoji malam ba halatta musu shan giya ake ba da lalacewa. A'a, ga wasiyar da ake wa sojoji. Faƙala ya ce inni musikum bi wasiyatin, zan yi muku wata irin wasiya, in qabiltumuha lan tazalu bi khairi. An gane wannan? Idan kuka karɓa ba za ku gushe ba, kuna zaune lafiya, kuna cikin alheri. Na ɗaya, aqimus salata, ku ba Allah haƙƙinsa, ku fara da haƙƙin wa? Haƙƙin Allah, ku tsai da sallah duk yadda ake, ku tabbata kuna sallah. Wa atawu zakata, a tabbata ana fidda zakka, zakka ikon Allah. Wasu mu shahara Ramadan, ku azumci watan Ramadan. Wa tasaddaqu, sojoji wa ke gaya wannan? Kuna gane magana? Ku yi azumin watan Ramadan, wa tasaddaqu, kuma ku yi sadaka. Dole ne mutum ya zama yana da wani abin da yake baiwa addini, dole ne. Kuma ko a wani irin aiki kake, saboda akwai ranar da zaka buƙace shi, ranar tana zuwa. Daga radda numfashinka ya fita, duk wani abin da da ka mallaka yanzu ya zama mallakin wasu. Take cikin 'yan sakanni. Shi yasa ko a wani matsayi Allah ya kai ka, duk matsayin da Allah ya baka a duniya, kada ka ji kunyar ba musulunci gudunmuwa a ciki. Duk matsayin da Allah ya kai ka, kar ka ji kunyar taimakon musulunci, domin kai kaɗai za a sa ka a kabarinka. Ɗazu nake ganin wani abin farin ciki, wanda wannan abin farin ciki wato yadda ya faranta man zuciya ba kaɗan ba ne. Gwamnan Gombe, Allah ya saka masa da alkhairi, gwamnan Gombe ya yi abin a zuwa gani, ya gina wata irin kafa tariyar makarantar allo, makarantar allo ta zamani, bayan gida na zamani, duk abin da ka sani na zamani. Kai malam, yadda ya mutunta alƙur'ani, Allah ya mutunta shi duniya da lahira. Abin da ya wa alƙur'ani da makarantar alƙur'ani, Allah ya saka masa da alkhairi. Wallahi wannan makaranta, da na san zan yi wannan magana, zan ɗebo hotunan in nuna muku.
Duk wanda ya ga wannan gini, a ce maka musulunci aka yi mawa don masu koyan karatun Alƙur'ani, almajirai masu koyan karanta Ƙur'ani, kai ka san an kyauta. Gwamnan Gombe, Allah ya masa albarka. Da mutane ana ku taimaki addini, boko ya kashe zuciyarku, ana magana addini kuna ja baya, wai kuna jin kunya. Ina ake jin kunyar taimakon Allah? Ina ake jin kunyar taimakon addini? Da irin wannan aikin ne Allah zai kawo mana zaman lafiya.
Na'am.
Kwarai kuwa.
Na'am.
To gidan karuwanci nawa suke ginawa? Eh? Gidan karuwanci da gidan fasikanci da gidan badala nawa ake ginawa? Dan mutum ya gina wurin Alƙur'ani da kuɗin mutanen Ƙur'ani kuma ya yi laifi, inda za a yi wa 'ya'yansu tarbiyya. Yau matsalar gwamnati babba ba ita bace rashin addini, inda an sa addini a zukatan mutanen nan za su yi haka? Wannan abu ya min farin ciki, na ji daɗi. Gwamnan Gombe, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙarfafi zuciyarsa. Yadda ya taimaki addini, Allah ya taimake shi duniya da lahira. Yadda ya mutunta Alƙur'ani, muna roƙon Allah ya mutunta shi duniya da lahira. Kuma muna kira ga sauran gwamnoni su yi koyi da abin da ya yi. Makarantu dai da za a yi karatun allo ba su gagare mu ba. Muna da individuals, ɗaiɗaikun mutane masu arzikin da za su yi, suna da shi. Gwamnatoci na da hali, amma abin ba daɗi. Allah ya gyara zukatanmu. Ana wa sojoji wa'azi, ku ci gaba da sadaka, wa hujju, in aikin hajji ya zo ku yi hajji, wa atamiru, ku yi umara, wa tawasau, ku yi wa juna wa'azi. Wansahu li umara'ikum, ku yi wa shugabanninku wa'azi. Ina jin wannan karatun ko ban bayyance shi ba. Wansahu li umara'ikum, ba yi wa shugaba wa'azi. Wani irin sabon karatu. Wala tagushuhum, kada ku ha'ince su. Yana daga cikin ha'inta shugaba, malami ilike da shugaba yana kwalkwalan na kokon safe, amma baya gaya wa shugaban gaskiya. Ana ganewa? Malami ilike wa shugaba yana kwantala abin da zai ci, amma yana ganin shugaban na halaka ya kasa gaya masa. Wannan ya zama mai, ya zama yaudara, ha'inci kenan. Kar ku ha'ince su. Wala tulhikum ad-dunya, kai kar ku bari duniya ta halakar da ku. Fa innal mar'a law ummira alfa haulin, da mutum zai rayu shekara 1000, ma kana lahu buddun min an yasira ila masra'i hadha. Babu makawa sai kun gan shi a wannan matsayi nawa, yana shirin mutuwa. Hadha alladhi tarawna, yadda kuke gani na ɗin nan, rai na zuwa yana dawowa, babu wanda ba zai zo wannan matsayin ba. Inna Allaha katabal mauta ala bani Adam. Allah ya wajabta mutuwa akan kowane ɗan adam. Fahum mayyitun, sai sun mutu kowa. Wa akyasuhum atwa'uhum li rabbih, wanda yafi kowa wayo cikin mutane, wanda yafi da'a ga ubangijinsa. Wa alamuhum li yawmi mi'adihi ko ma'adihi, wanda yafi su sanin ranar makomashi ga Allah. Yace wassalamu alaikum wa rahmatullah. Mai mutuwa ne yake mutane wa'azi. Kun gane magana kuwa? Nan fa mutuwa zai yi, ya ce abin da zan gaya muku kenan. Sun maltafata ila Mu'adh bin Jabal, ya duba wannan mahaddacin Qur'ani Mu'adh dan Jabal, wa qala, ya ce ya Mu'adh, salli bin nas. Mu'adh, aiwa mutane sallah. Gangaren alaramma, wato gangaren kafi gaban gwani. Aiwa mutane sallah. Summa mala bisa an fadat ruhahu tahira. Suna cikin sallah Allah ya karɓe ransa. Faqama Mu'adh wa qala, Mu'adh ya miƙe bayan an yi sallah, Abu Ubaida ya cika, Mu'adh ya dora da wa'azi. Ayyuhan nas, ya ku mutane, innakum fujitum bi rajulin, wallahi ina muku rantsuwa da Allah, Allah ya jarabce ku da rashin wani babban mutum. Ma a'lamu anni ra'aytu rajulan abarra sadran wala ab'ada gha'ila. Ban san wani mutum mai buɗaɗɗen ƙirji, mai wanda yake nesa da ƙiyayya, wala ashadda hubban lil aqiba, wanda yafi tsananin son makoma da son lahira, wala ansaha lil ammati minhu, wanda ya fi wa al'umma wasiya da wa'azi irin Abu Ubaida ba. Kai kun yi babban rashi, kun rasa mutum mai buɗaɗɗen ƙirji, mutumin da baya da ƙiyayya. Ana ganewa? Wato kun rasa mutumin da ba shi da ƙiyayya, wala ashadda hubban lil aqiba, kun rasa mutum wanda yake da tsananin soyayya ga makoma, wala ansaha lil amma, har zuwa ƙarshe. Fatarahamu alaihi yarhamukumullah. Wato ku nemi Allah ta'ala ya ji kansa, Ku nema masa addu'a, ku masa addu'a. Wa naktimu qissata hadha al-batal bi hadhihi ash-shahadati al-azima. Mala ya ce za mu rufe kissar wannan barde da me wannan shaida mai girma. Qala Umar yawman li ashabi, wata rana Umar ya ce wa mutanensa gaba ɗaya, abokan zaman shi ko yan majalisa, ya ce tamannau, kowa ya faɗi burinsa. Umar ya ce kowa ya faɗi burinsa. Mun taɓa jin irin wannan? Kowa ya faɗi me burin da yake da shi. Faƙala rajulun, wani mutum ya miƙe ya ce atamanna law anna hadhihi dara mamlu'atan zahaban unfiquhu fi sabilillah azza wa jalla. Yace ni buri na da Allah zai cika man gidana da zinari, in ciyar da shi saboda Allah, in sai aljanna. Ana ganewa? In ba da shi saboda Allah, in sai aljanna. Umar ya ce da sauranku. Faƙala ya ce tamannau, a ci gaba dai a yi buri. Faƙala rajulun, wani ya ce ni ko buri na atamanna law annaha mamlu'atan lu'lu'an, ko haka ne ko wa zabrajan wa jawharan, kai ina fatan a ce gidana cike yake da lu'ulu'u da me suke ce mai da Hausa? To ni dai ban san shi ba da Hausa, abin afuwa. Da jauhar, irin duwatsu ne ko jauhara. Malam Hausa mata na ne mata gagare mu. Wannan dai galiban Laraba suka fi mu wayannan abubuwa. Kayan karas, lu'ulu'u ne, zinari ne da duka, wanda shi ma anfaqtuhu fi sabilillahi azza wa jalla aw atasaddaqu bihi, in samu dama in yi sadaka in samu aljanna. Kaga kusan duk manufarsu me ɗaya. Gaskiya ba dan haka muke neman kuɗi ba mu, fi sabilillahi, Allah ya sani. Sun makala Umar ya ce tamannau, a ci gaba dai da buri, akwai mai sauran sabon buri? Kalu suka ce ma nadari ya amiral mu'minin, mu dai ba mu san wani burin da ya wuce wancan ba ai. Eh, buri dai ba mu san wanda ya wuce wancan ba. Qala Umar, Umar ya ce lakin ni atamanna, ni burin na wani kuwa, law anna hadhihi dara mamlu'atan rijalan mithla Abi Ubaidah ibn al-Jarrah, da Allah zai cika man gida da mutane irin Abu Ubaida cike da gida, a ce ni su ne mutanen da zan yi aiki da su wajen yada addinin Allah. Ni'imar rajul Abu Ubaida ibn al-Jarrah, kai madalla da wannan mutum Abu Ubaida, madalla da rayuwarsa. To wannan shine ƙarshen tarihinsa. Idan Allah ya kai mu rana ita yau, za mu koma ɓangaren mata. Za mu fara da masoyiyar manzon Allah, za mu fara da Ummuna Khadija, masoyiyar manzon Allah. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.